Fa'idojin da suke cikinsa sun haɗa da falalar alola. Malam yana kakkawo wannan domin ya nuna maka wannan babi na alola da muka karanta babi ne mai muhimmancin da falalarsa ta sa yana ɗaya daga cikin hanyoyin samun aljanna idan ka kula. Sannan hadisin yana nuna mana falalar yawan zama da alola. Bayan Allah nagari za ga suna kula da wannan sunna. Koyaushe mutum yana da alola. Idan an zo sallah, ka saba cewa in zaka bar gida zaka yi alola, kuma ka saba alolar tana karewa zaka nemi ruwa sai ka sake wata alolar. Don haka in an zo sallah ba ma sai ka tsaya kana neman ina wurin alola ba, don ka san kai koyaushe kana da alola. Duk wanda zai iya wannan sunna, wallahi ya kula, tana da daɗi. Idan za ka kwanta kai alola, kana farkawa kai alola, alola tana karewa ka sake alola, shikenan. An fahimta ko? Sannan kuma hadisin yana nuna mana ɗaya daga cikin nawaqidul wudu, tunda ba mu zo babin nawaqidul wudu ba. Sai ce duk lokacin da na yi hadasi sai na sake alola. Wannan ya nuna cewa alhadathu yanqudul wudu, hadasi yana karya alola, shine fitsari ko bayan gida ko fitar da iska. Fa'ida ta huɗu ita ce falalar yin wannan nafila da ake ce mata sunnatul wudu. Sunnatul wudu tana daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu kyau ga wanda ya gane, kuma duk wanda ya gane zai ga tana da daɗi. Duk lokacin da kai alola kai sallah. Shi yasa ma malaman Shafi'iyya suka ƙirga ta ɗaya daga cikin zawatul asbab, wanda zai iya sa a yarda maka kai nafila ko yaushe, ko da tsakar rana, ko lokacin rana tana fita, ko lokacin rana tana faɗuwa. Kaga lokutan da aka hana yin sallah kenan, ko bayan sallah asuba ko bayan sallah la'asar. In dai kayi nafila kuma in dai kayi alola kuma ka saba yin wannan da niyyar sunnatul wudu, to ya halatta kai sallar ka. Sannan kuma yana nuna mana wato sunnantuwar yin raka'ata al'adhan, nafila ta kiran sallah. Ana so daga kaji an kira sallah ka miƙe kai nafila. Ladanin da ya kira sallan, idan ya gama zikirin da ake bayan kiran sallah, sai ya zo ya nafila. Kai da ka ji shi ana gama kiran sallah, ka tashi kai nafila. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal a cikin Sahihain, baina kulli adhanaini salah, tsakanin kowane kiran sallah da iqama akwai nafila. Sai da ya maimaita sau uku kafin ya ce liman sha'a, wanda ya ga dama, ba dole ba ne, amma in dai kana so to ka dawwama akan wannan. Shi yasa kowace sallah, ko da sallar magariba ne, idan aka kira sallah a ba da dama mu mutane su yi nafila idan suna so. An fahimta? Saboda baina kulli adhanaini salah. Bayan banda wannan kuma dama akwai hadisin sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha. Sannan hadisin yana nuna mana darajar Bilal da kuma darajar Umar dan Khattab. Allah ya ƙara yarda gare su. Mun kuma ji darajojin nasu. In ka ce za ka ƙirga darajojinsu, musamman ma Umar ɗan Khattab, sai ka ga ta ina za ka fara, ta ina za ka gama. Saboda duk duniya bayan ka gama darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba annabi za ka ambata ba, kana gama darajar Abubakar ba za ka samu mutumin da ya tara darajoji irin Umar ba. Ɗaya daga cikin darajarsa ita ce bayan kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya bashi musulunci ne da addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin bai ce Umar ba fa, sai Allah ya zaɓi Umar ɗin. Wannan ya nuna kamar haɗin tawafuk ne tsakanin abin da Allah ke so kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Umar ko Abu Jahal, Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan, saboda yana da ƙarfin faɗa a ji a Makka a lokacin. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya san gaskiyar zuciyar Umar, shi ya cancanta, sai Allah ya turo shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zama ɗaya daga cikin rukunan da manzon Allah ya dogara da su, ya samu ƙarfi na yanda ya isar da wannan da'awa, har yanzu muke cin amfaninta. Allah ya ƙara yarda ga Umar ɗan Khattab. Sannan wani hadisin yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da dabarbaru da hikimomi na karantarwa. Ɗaya daga cikin hikimomin karantarwarsa shine yin albishir wa mutane, saboda yana ƙarfafa gwiwa. Ya nuna wa Bilal, ka daɗe kana mun kiran sallah, wannan kiran sallan bai tafi a banza ba, ka yi kiran sallah kuma kana nafila, to ai na ji ka a gabana a cikin aljanna. Sannan ya ce wa Umar, na ga gidanka har na ji sha'awar in shiga, amma na tuna da kishinka ne yasa ban shiga ba.
Sannan shi Annabi har yana ta sa'insa da mala'iku, yana so a ce gidan nasa ne. Wannan ai ɗaukaka ce ga Umar ɗan Khattab. Sannan wannan hadisin yana nuna ya halatta a yabi mutum wanda ya cancanci yabo ko da a gaban mutum ne, ba laifi ba ne. Matukar wannan yabon ba a yi guluwi a ciki ba, matuƙar cikin wannan yabon ba a yi idira'i ba, wato yadda za a wuce gona da iri ana faɗan kalmomin da ba su dace ba, kuma matuƙar bai sa wanda ake yabon zai jawo masa jin girman kai ko isa ba, ya halatta a faɗi alherin mutum a gabansa. Kai Bilal, na ga kaza, ai annabi ba keɓe shi ya faɗa ba, shi yasa har aka samu sahabbai sun ji sun ruwaito. Kai Umar, na ga gidanka a cikin aljanna. An fahimta ko? Don haka abin yabo da zai iya sa a yabi mutum ba laifi ba ne, yabon gwani ya zama dole. Sannan kuma ba laifi ba ne kai ma ka faɗi aikin alherinka in zai sa wani ya koya. Ai bai keɓe da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya ce ga abin da nake yi ba, amma inda ba don wannan ba tayi ba za mu sani ba. Wannan bai saba ma abin da muka koyar a baya cewa ka samu wani aikin da zaka ɓoye. Idan dalili ya sa akwai hikimar faɗa, to ba laifi ba ne in ka faɗa. An fahimta? Amma abin da za ka rinka ɓoyewa dama suna da yawa. Akwai ayyukan da za ka iya keɓewa, wannan kan ba za ka faɗa ba, amma akwai ayyukan da za ka faɗa idan buƙata ta taso saboda ka sa su ma su koya. Sannan fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce ana so a musulunci ya zama ana yin munafasa, ana neman wato yin rigegeniya da juna akan aikin alkhairi. An gane ko? Ba tare da nuna hasada ba, ka ji kwaɗayin abin da wane yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kamar wannan gidan ya bashi sha'awa. To kai ma matsayin wani ba laifi ba ne ka nuna kai ma kana son irin haka, kai ta ƙoƙari akan ka samu, amma ba tare da hasada ko ƙyashi akan nasa matsayin ba. Sannan fa'ida ta 10 ita ce wato kishi yana da kyau a musulunci. Idan irin kishi mai kyau za a yi, to kishi yana da kyau. An ce wa Umar shi mai kishi ne, Annabi bai ce kishinsa ba kyau ba, sai ce na tuna da kishinka shi yasa ban shiga ba. Ana ganewa ko? To kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai da kishi shine addayuth, ba zai shiga aljanna ba. Musamman wanda bai da kishi akan matarsa. Ba abin da ya damu mutum, kowa zai shiga gidansa, kowa ya fita, yana nan baya nan ba damuwa, akwai kiɗin gidansa a hannun wani, ba abin da ya dame shi. Matar ma ta yi bata da kiɗin, sai ta kirawa ne, ai kiɗin yana hannun abokinsa. A'a, wannan rashin kishi ne. Sannan mutum in zai yi tafiya mai kishi ba zai ba da amanar matarsa ba, sai dai ba da amanar kayan matar. La ta amananna, la ya amananna ala nisa'i akhun akhan. Ba a amincewa wa mutum ka ce an bashi amanar mata, ba a wannan. Ana ba da amanar komi amma banda amanar mata. Duk wanda zaka bashi amanar mata to ka auren masa ne, sai ka ce na baka amanar ta. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah. Duk wanda ya karɓi wannan amana to ya aura ne. Amma haka kawai ka ɗauki mace su kutum ka ce an bashi amana, a'a, ba a haka. Sai dai a bashi tarbiya, ya riƙe ta ƙaramar yarinya ko wace ce wannan daban. Amma ka ce zan yi tafiya ga matata a ajiye mun, ba a wannan a musulunci. Ina fata an gane wannan. Sa'an nan kuma yana ɗaya daga cikin wato siffofi na kishi a musulunci shine a bar mace ta zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna, sai idan akwai buƙata mace ta fita. Amma har kawai mace ta zama sangartacciya, duk inda take so ta tafi za ta iya tafiya ba tare da ta nemi izinin mijin ba. Wata ma sai ya dawo ya buga mata waya, baba yana tambayar ta ina ta je ba ne, yana tambayar ta ina ki. To kaga wannan ai bai yi kishi da matarsa ba. An fahimta? Sannan kuma yana da kyau mutum ya zama yana tantance ina ya san ina matarsa ta je, ina za ta dawo. Duk wanda zai sake matarsa kawai bai san ina ta je bai san wannan, ya zama bai da kishi. Ba wai yana nufi zargi ba, zargi baya da kyau akan mace, ka amince mata, amma ya zama ka nuna tunda Allah ya baka amana, ya ce kuma arjalu qawwamuna 'ala nisa, to ka zama qawwam, ka san komi na shige da ficenta, kuma kana da full control akai, ta rinka ji kai shugaba ne. An fahimta? Wannan duk yana daga cikin sifofi na nuna alamar kishi. Idan mutum yana so, wai wani bature ne shi, kaga a ɗabi'arsu ba maganan kishi, ba maganan wane ne, sai ce bari ya gwada abokinsa ya gani. Zai tafi yaƙi, sai ya kawo ki ɗin Gidansa sai ce, "Na kulle matata a ciki, zan yi tafiya. Idan Allah ya sa na je na ci nasara na dawo, shikenan zan zo in karɓi key na. Idan kuma na je ban dawo ba, to ka je ka buɗe key ɗin, matar tana can, na baka ita." Sai ya kama hanya ya tafi. Kafin ya isa, yana hanya sai wancan ɗin ya biyo shi da gudu yana, "You gave me a wrong key, key da ka bani ba daidai ba ne." Yayin ya gane har ya je zai buɗe kenan,